What's up, curious guys? Ko kusan dalilin da yasa ake kiran mutanen da suke sata a intanet Yahoo Boys? A lokacin baya, Yahoo ya kasance shine sarki a intanet. An samar da shi a 1994, wanda kuma sunan shi ya yi shura a gidan da kowaye. Idan zaka duba news, Yahoo. Idan zaka yi browsing, Yahoo. Idan kana so ka email, Yahoo. Kowa a wancan lokacin Yahoo yake aiki da shi. Wanda a farkon shekarar 2000 Yahoo ya kai kusan kiman dala biliyan 125. Amma sai dai girman kai yana faɗuwa kafin ya faɗar da kai. Ba sun faɗa daidai ba. Yahoo ya tafka ɗaya daga cikin manyan kuskuren da ba za a taɓa mantawa da shi a duniya ba. Farkon kuskuren da suka fara yi shine gaya wa Google, "A'a, ba za mu sayar muku da kamfanin mu ba." A shekarar 1998 wasu ɗalibai guda biyu masu suna Larry Page da kuma Sergey Brin sun gabatar da sayar da ƙaramin manhajar su wanda suka sami suna Google. Kun san su waye suke so siyarwa? Suna so siyarwa Yahoo ne. Amma Yahoo suka ce a'a. Kuma ko kusa akan nawa? Akan dala miliyan 1 kawai. Eh, a matsayin ka na ɗan baba kamar wannan kuɗin ya ma tsada. Amma fa zungurin Google ɗin gaba ɗaya za su siyar akan dala biliyan 1. Yahoo sun ce a'a ne saboda sun ɗauka cewa nasu search engine ɗin ya fi na Google. To mu dawo shekarar 2002. Yahoo sun fara ganin cewa Google fa suna bunƙasa da sauri. Sun zo da kansu suna so su ƙara siyan Google a wannan lokacin. Amma Google ba su ce ba za su siyar ba. Sun ce za su siyar musu akan dala biliyan 5. Su kuma Yahoo suka ce sai akan dala biliyan 3 za su siya. To bari faɗa muku da yaren da za ku fahimta. Yanzu kiman Google ya kai kusan tiriliyan 1.5. Ina ga baka ji da kyau ba. Ba zan ƙara maimaita ma. Tiriliyan 1.5. Ka san tiriliyan ɗin nawa? Biliyan sau dubu kenan shine tiriliyan 1 yanzu. Eh kam, ba mamaki yanzu mutanen Yahoo ana kiransu da suna G-Boys. Ina ga G ɗin yana nufin Google ne a yanzu. Kuskuren su na biyu kuma shine lokacin da suka ga wani tauraro mai tashi, wato Facebook. Suka ce suna so su siya Facebook akan dala biliyan 1. Amma kuma Mark Zuckerberg bai ce bare siya musu ba. Amma kafin a gama wannan harƙalla sai suka ce sun jinja tunaninsu, yanzu wai suna so siya amma akan dala miliyan 850, wanda hakan ne yasa Mark Zuckerberg ya siyar musu. To a yanzu fa Facebook ya kai kiman kusan dala biliyan 900. Sai kuma babban kuskure na uku wanda da ba su yi ba zai sa su manta da kuskuren su na farko da na biyu, shine kin sayar da kansu da suka ki wa Microsoft. A shekarar 2008 Yahoo ya kasance yana fama da abubuwa da yawa. Sai Microsoft ya ce zai siya wannan kamfani akan dala biliyan 44.6. To amma CEO su ya ƙi yadda a sayar da wannan kamfani. Shi a tunanin shi wai kiman kamfanin ya wuce haka. To amma fa bayan shekara 2 kiman Yahoo ya sauka zuwa dala biliyan 20. Kai, ga ma kuskure na kuɗi nan, wanda shine akan Tumblr. Bayan sun ki siya Facebook sai suka ce to bari su ci gaba ko za su iya gama gasar social media nan da ake ta yi, wanda kamfanin da yawa suna zuwa kuma suna haɗa kafaɗa da su. A lokacin da suka ke sai Facebook sai suka je suka sayi Tumblr akan dala biliyan 1.1 a shekarar 2013. A tunanin su Tumblr zai musu aiki kamar yadda Facebook yake tashi. Kai, wanda ya kai da ƙarshe ma sun zo sun sayar da Tumblr akan dala miliyan kawai. Bayan kurakurai nan da can, da ƙarshe Yahoo sun zo sun sayar da kamfanin su wani kamfani mai suna Verizon, wanda na yi bayani a cikin bidiyo na baya cewa yana ɗaya daga cikin kamfanonukan da suke kawo hanyoyin sadarwa ta cikin teku. Sannan kuma sun sayar da shi ne akan dala biliyan 4.48. Amma fa idan ka haɗa da asalin yadda kamfanin yake a farko, wato dala biliyan 125, ba ƙaramin faɗuwa suka yi ba fa. Shawarar da zan bayar a nan shine yana da kyau ka ji cewa eh ka kai, kuma yana da kyau ka ji cewa ka girma. Amma fa kada ka taɓa yin tunanin cewa ka yi girman da ba za ka iya faɗuwa ba. Kada ka taɓa tunanin cewa ka riƙe kasan da ba wanda zai zo ya ja kafanka. Yahoo da kuma kamfanuka makamantan haka sun ƙi su ɗauki hanyar da ya dace saboda girman kai da kuma jiji da kai, wanda kuma hakan ya kai su da asali. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.